Down.
Calm down. What if I ruin everything? Auntie Amina is coming. Just pass the beef and dawa dawa cubes. No, Hassan! With Mr. Chef, it's a two-finger crush.
This is a true taste of home.
And culture.
Chef of life.
Noma tushen arziki, ai noma yaƙin ci gaba.
Noma tushen arziki, ai noma yaƙin ci gaba.
Gaishe ku.
Noma tushen arziki, ai noma yaƙin ci gaba.
Yara da mun waƙa in mun gama, mu tai arewa mu zazziki, mu kama noma tushen arziki.
Noma tushen arziki, ai noma yaƙin ci gaba.
Gaishe ku.
Noma tushen arziki, ai noma yaƙin ci gaba.
Kar ku ga waƙa ta aure mu tsawo, yara duk waƙar da nake maku, ban kamar Shata ba uban hajo.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa kuma a daidai wannan lokaci a wannan rana da mukan kawo muku shiri a shirin Noma Tushen Arziki daga nan gidan talabijin na jihar Zamfara. A yau kuma shirin kuma bayan kun gan mu da manoma na damuna, a yau kuma shirin ya garzayo a nan a hanyar Baga ko kuma gadar Baga, inda za mu tattauna da manoma daban-daban, musamman ma masu noman albasa da kuma tattasai. Ku biyo mu a cikin wannan shiri domin irin ganin yadda wannan interview da muka yi da manoma daban-daban a cikin wannan shiri.
Noma tushen arziki, ai noma yaƙin ci gaba.
Noma tushen arziki, ai noma yaƙin ci gaba.
Gaishe ku.
Sunana Umar Tanimu Gusau.
Ga ka mun same ka a wannan gona, me kake noma?
Ina noman albasa, ina noman tattasai, ina noman tarugu, ina noman kankana da sauran abubuwan da ake noma na marmarin rani.
Wane tasiri wannan noma yake ga rayuwarka?
To, yana da tasiri da yawa gare ni. Na ɗai, ban rasa abinci gidana. Sannan na biyu, lokacin azumi da wasu lokuta, duk abin da babu mu muna ƙoƙarin mu samar da shi. Ya za a ga mutane daban-daban suna zuwa, wasu a ɗauka, wasu kuma a hita da shi, wasu kuma su yi amfani da shi nan gida.
Akan hita har waje?
Har waje ana hita da shi ya.
Waɗannan kayayyaki irin su tattasai, tarugu da albasa.
Yauwa, musamman kankana da albasa.
Kuna noman su?
Duk muna noman su.
Kakan yi noma ga shekara, kakan noma kamar adadin na nawa?
To, ya danganta da yadda shekara ta ba mu, da yadda lokaci ya ba. Akwai weather wadda aka cin mata wadda kayan gona suna so, akwai wadda ba su so. Musamman bana kaga an samu ƙalubale ga tattasai na dalba, wanda muna tunanin dore muna yana kaiwa azumi ana iba ta, amma saboda matsalar dalba ta hana.
Ya dalba laka kenan ko?
Ba dalba ba, wani ƙwaro ne wanda aka ce mandako, wanda ka hana, ka takurar da shika, ya hana ta tahiya.
Na'am, to akwai waɗansu magunguna da kuke amfani da su don yaƙi da ita wannan?
Eh, akwai magunguna da yawa wanda muka amfani da shi. Muna amfani da Punch, ɗan sirinji da sauran magunguna da shashuta da sauran magunguna. Wani bi ma in ta ƙiya har Kilin muna amfani da shi, wanga Kilin. Omo.
To kana maganar kuna buƙatar yaƙi da ita wannan cututtuka da suka addabi kayan gonar ku.
Eh.
Ko akwai wata buƙatu da kuke da su ga gwamnati?
Eh, muna da buƙatu da yawa da gwamnati, musamman abin da ya shahi noma. Yanzu musamman lokutan da ake tallafa ma manoma, za a ga tallafin da ake yi na manoma, in ka ɗauko ma wanda ka amfana da su, ka aje mai kwashi, ka aje mai kwashi, ka aje mai hawaya, ba zai bambanta ma ba menene hawaya, menene kwashi, amma su ka amfana da kayan. Yanzu musamman kaga tarakta, sai an je Zaria ko Kaduna mun ɗauko haya tarakta ta zo nan na wata 2, 3, su zo su mana aiki su koma. Duk nan karkarar babu tarakta, sai an je Zaria an ɗauko ta, ta zo ta mana aiki.
Kun taɓa zuwa ma'aikatar gona kuka nemi haɗin kansu ko su tallafa maku?
Eh, mun taɓa zuwa, Kuma su ma suna zuwa nan ne. In an yi baƙi ma, hasali akwai wanda aka kira a ce mai ga baƙi an yi daga wuri kaza ko daga ƙasa kaza, ana so za a taru, za a zo lambu na a zo a taru da su ba. Wani lokaci kuma muna zuwa har can wajen su.
Kafin yanzu kun taɓa samun tallafi a shekarun baya wanda ya inganta nomanku?
Lokacin Jonathan mun taɓa samu. An kawo mana shinkafa WACOT da taki da sauran abubuwa na shika, har ma wanda ba mu taɓa gani ba.
Yanzu me buƙatun ku?
Yanzu abun da buƙatunmu na mu manoma rani, musamman manoma albasa, muna buƙatar tarakta, ruwa, injinuna, musamman ma taki.
Amma gwamnati ta sha bayar da waɗannan kayayyaki, ba ku taɓa samu ba a wannan gonaki naku?
Ba mu taɓa samu ba. Ba mu taɓa samu ba. Ko Rifan da ka ba da bashi ba su taɓa ba mu ba.
A matakin jiha gwamnati ta ba da kayan noman rani ko a shekarar bara. Ba ku taɓa samun ba membobin ku?
To gaskiya ba mu taɓa samu, duk karkara ga babu wani mutum guda da ya amfana da wannan tallafi.
Kenan a tsakiya ga
Kumburi ga doki, tsakiya ga jaki.
Tsakiya ga jaki, ku manoma, tsuran manoma ba kowa da ke amfana.
Ba mu ka amfana da su ba.
To, menene shawarar ku ga gwamnati, musamman gwamnatin Gwamna Dauda Lawal?
To abin da a shawarar mu wa gwamnati, da lokutan da za a bayar da kaya, kamar yadda kuka yi tattaki kuka isko mu haka, kuma muna da shugabannai wanda an kan tun daga matakin jiha har na federal, har na ƙasa, duk muna da suwa. Ya kamata a dinga tuntuɓa wa'annan mutanen lokacin da za a bayarwa. In ma ana so a isko mutum gona tai, to ya kamata a isko shi, ko kuma a samar da wuri inda mutum zai zo ya anshi wannan kayan. Kai ko da bashi ne za a ba mu, muna da buƙata.
Noma tushen arziki, ai noma yaƙin ci gaba.
Noma doya arziki, ai noma yaƙin ci gaba.
Gaishe ku.
Sunana Alhaji Musa Abdullahi Obali.
Alhaji Musa, ga ka a wannan wuri.
Na'am.
Za mu so ka mana bayani game da abin da shahi albasa da kuma muhimmancin noman ta a gurguje.
To, alhamdulillahi, ita albasa kamar yadda abin da jika tambayi wani ɗan uwa ya ce maka ana ce mata noman matsiyaci, guda ka sa kuma guda ka iba. To wannan da ma kirari ne wanda aka yi ma abun ga, amma dai ba haka abun yake ba. Dan da ka sa gudan wanda za ka iba ya 20 ɗin girman wanda ka sa. To kaga ka sa guda amma ka ɗibi wanda ya lunke ya kai 30 ko 20 na wanda ka sa. Don haka alhamdulillah, sannan ita albasa mun za mu ci gare ta alhamdulillah. Duk da shi noma mun tashi mun ga uwayenmu na yi, muka taso kuma muka riƙa ba mu bari ba. Tun muna yin shi, tun ana mu da kuka da ni aka kai mu da mu tai gona. Muna ganin abun kamar wahal da mu aka yi da sauransu. Har an waye gari yanzu mun ga alfanun abun. Dan cikin mu akwai waɗanda gonakin mun gade su ne, akwai waɗanda kuma mun sayi da kuɗin mu. Alhamdulillah, duk da haka nan kuma ba mu ƙasa gwiwa ba, muna kasuwa. Mu yi noma kuma mu yi kasuwa. To abin da ya sa gaba ɗaya mun ka ba noman ƙarfi, saboda yanzu haka kasuwanci duk ya zama ya taɓarɓare. Shi yasa gaba ɗaya muka dawo ga gona yanzu muka daɗe muna nan muna ta yi. To alhamdulillah, abin da ce maka wurin noman albasa, gaskiya alhamdulillah. Lokacin da muka fara noman albasa shekara 10 da ta wuce, ba mu fara, ba mu taɓa yi ba, muna daji ana yi sai dai mu ganta. Sai muga, to misa za mai dan gwargwado lokacin nan na shekara 10 ta wuce nan, gonakin mu ne na uwayenmu ne mun gada, amma ba mu noman rani ciki. Iyaka mu noma gero ko masara ko dawa. To alhamdulillah, sai muka gwada cewa mu gwada rijiya. Kuma muka gwada an kai nasara, muka ga akwai ruwa. To daga nan sai muka fara noma wanga wanda aka ce ma tattasai. Da muka fara yi ne, muna ciki ne sai muka gane ashe ana sa dankali kuma ciki. Sai kuma muka zo muna sa dankali cikin kwarin. Kuma duk muka ga alhamdulillah yana yi. To daga nan sai mun ka biɗi irin albasa mun ka watsa. Bayan mun watsa kuma mun ka noma. Kuma mun ka yi nasara, alhamdulillah. To ƙalubalen da mun ka samu bayan mun noma, sai muka rasa ina za mu kai ta. Nan gida duk wanda muka kira ya sayi, sai sai da garama. Sai ba mu cin riba. To cikin Allah sai muka ta bincike. Sai muka nemo motoci daga Aliero sun ka zo can abu ka shiga. Aka kawo mana mota, muka gyara tamu ta gonan mu. Ba mu ɗauko sai mun ka aza. Mun ka biya duty da komai, mun ka biya, mun ka tura ta Ghana.
Ƙasar Ghana?
Ƙasar Ghana.
Kenan kuna tura ta yanzu har ƙasar Ghana?
Ƙwarai ko. Kuma ba wani kan ba, mu mun ka gwada da kan mun ka ya kamata mu gwada. Mun ka gwada tamu ta gonar mu, mun ka gwada, mun ka tura. Mun ka biya mota, mun ka biya dukiya, komai an ka taya kai. Kuma alhamdulillahi mun yi ma ɗai ba ji daɗi ba, muka koma ta biyu ma ba daɗi. Amma muka ce sai mun koma. Muka koma ta uku, Allah ya sa mun kai nasara. To daga nan har mun ka ɗan ire-iren masu ɗan noma ƙanana ƙanana mu, sai mu tafi sai mu iya zuwa sai mu sayi, sai mu haɗa, sai mu loda. To haka nan mun ka ta yi shekaru, mun ka ta yi duk shekara. Sai mun ka wuce nan ƙalubalen, sai mun kira wani ya sayi nan. Ba ruwan mu da wani ya sayi nan. Dan da za ka kai ta Ghana, Burkina Faso, Niger, duk ko ina muna kai.
Kuna kai albasa?
Muna kai albasa, ƙwarai.
Na'am. To, wani kira gare ka ga su mahukunta na su shigo a cikin wani al'amari ko su tallafa ma?
To, abin da ake kira na ga masu ruwa da tsaki ga wannan abu wanda abin ya shafa, muna neman taimako. Dan muna da matsaloli wurin kayan aiki. Don yanzu ka ga mutum ko yana son ibi wuri da yawa ya aikin, akwai tana buƙatar a samu tarakto ta ma haro. To ba mu da, sai ka sa mutane ka ce za ka sa su ta gina ƙasar da kansu. Wanda muna buƙatar tarakto a ce akwai su wanda ko da irin haya za ka ɗauko ta, ta maka aiki nan ba mu da su, sai in ka tura wata jiha sannan ka same su. Sannan muna buƙatar iri. Dan za ka iri na mana wahala. Yanzu haka ga ina cikin aikin gada kai na fara da shi wani wuri, irin ya hana ni aikin. Yanzu sai na tura Zaria an ka sayo man shi. Yawwa, sannan muna buƙatar taki wanda muka buƙata ga gwamnati ta taimaka mana. Duk da dai gwargwado ana muna ji ana yi, illa dai hannu bai zuwa hannunmu ne.
Waɗanne hanyoyi kake gani ya kamata gwamnati ta bi domin ya kai gare ku manoma, saɓanin 'yan baranda?
Yawwa, alhamdulillahi. Ai shi kowane abu dama yanzu abin ne ana bin shi inda mutanen da abin da suke. Yanzu kawai da kuka biyo mu nan, kaga ba gari muka tsaya ba, gona muka zo muka same mu. Kaga muna cikin gona kenan muka aiki. To kaga 'yan gwamnati biyo ta nan ba sai mutane sun sani ba. Wanda isko suna aikin nan, ta za ku su tafi da su shugabanni su haɗa, wanda ya dole ka ga hannunsu. Amma da a zo cikin gari ana cewa ana kaza, kaza, wani ma bai san ma abin da aka yi ba. Kawai ko gonan ma bai, in ka ce wani zo nan ma bai zuwa, cewa zai ɗauke shi za a yi. To ka gani, ko an ba shi kaya sai dai can ba sai ba ma sanin an ba shi sai dan abin.
Ana an ba manoma, an ba manoma, manoma kuna nan.
Muna nan gona, su ko suna can suna can.
Noma tushen arziki, ai noma yaƙin ci gaba.
Noma tushen arziki, ai noma yaƙin ci gaba.
Gaishe ku.
To abin da an musabbabin farkon noman albasa, to na farko dai tallafi shi akan gaba. Na biyu kayan aiki. Na uku a samu rijiya ta ruwa. Na uku kenan. To in waɗanga sun ka haɗu, to insha Allahu duk noman da za ka yi in Allah ya yarda to za ka ci nasara gare shi. To na huɗu, abin da nika so ga gwamnatinmu mai albarka, ya Allah ya sa ta ji kukanmu, ta taimaka muna. Na ɗaya da mota tarakto, na biyu da rijiyoyin murtsatse, na uku da injimoma na ban ruwa. Insha Allahu Rabbi in ta yi mana haka, mu kuma in Allah ya yarda, to insha Allahu za mu ci gaba da faɗakar jama'a ƙananan mu na manoma. Da mu gwargwado, to mu a manyan manoma gwargwado, da wanda duk an ka ce sarkin noma ne, to wannan an bashi al'umma.
Sarkin noma.
Na'am.
Sarkin noma.
Na'am.
Za mu so kai mana bayanin, mun ji abubuwan da ya kamata a ce mutum ya tanada.
Alhamdulillah.
Noma albasa.
Alhamdulillah.
Za mu so kai mana bayani tun daga farko ga wanda zai noma albasa, me ya kamata ya fara har ya kai ga cirarta?
Alhamdulillah, abin da zai somawa na ɗai, ya nemi iri mai kyau. Kana ji na?
Na'am.
Na biyu, ya nemi wuri wanda yake ya dace da inda albasan nan ka so.
Na'am.
Kana ji na? Na uku, ya nemi injin wanda zai jawo ruwa.
Na'am.
Dan matsawar ka nemi waɗanga baka nemi injin ba, in ka dasa su ba gaba za su ci ba.
Na'am.
To ya zama kuma rijiyar nan a same ta, a gine ta, a samu ruwa gare ta, wuri mai muhimmanci.
Na'am.
Na uku, to in Allah ya sa ka haɗa waɗanga, to insha Allahu sai ka zo ka nemi iri mai kyau.
Dan ga bara gaskiya an ba mu matsala, mun samu matsala iri.
Kamin nan, sarkin noma, ci gaba da bayani har zuwa daga nan sai share gona.
Yawwa, to sai ka share gona. Da ka share gona, sai ka hidda kwamaimai. Ka fahimce ni?
Magudanan.
Yau magudanan ruwa. Yawwa, da kwamaimai waɗanda za a gyaggyarawa a dasa albasa ɗin nan. Matsawa an ka dasa ta, to da an dasa ta, ba ruwa za ka binta da su ba, in dai ka tabbaci lalle lalle wurin nan ya yi lema sosai, ruwa sun ishe shi.
Sai ga dashi.
Yawwa, to sai To sai batun a zuba mai, a zuba muku wannan ruwa.
magana yin kwamaimai sai kuma.
Da an zuba musu ruwa, kaga dashe zai biyo a baya. To da baya an yi dashen albasan nan, to can gaba in kaga ruwan ba su ishe ta ba, da ka dasa ta zuwa sati 1, sati 2, sai ka zo ka yi mata lema. Ka yi mata lema kenan, ka wanke ta, shi a matsawon wanki ga albasa. To da ka wanke ta, sai ka ƙyale ta zuwa sati 1, sati 2, sai ka ga in ta isa noma, sai ka zo ka noma, sai ka ƙara taki. Da ka ƙara taki, sai ka saurara mata. Ba ruwa za ka cika ta da su ba irin haka ne, dan in ka cika bata ruwa, to tsayin ta ma za ta yi ba ta tahiya. Amma in ka ɗan bata allowance, ka bata hori, to insha Allahu kai kuma za ka ga lawashin ka ya tashi, ƙwayarta ta tashi, sai ta ci gaba da girma cikin lokaci.
Ban ruwan kamar duk bayan kwana nawa?
Yau, to duk ban ruwa kamar duk bayan kwana zuwa sati 1. In ma sabon dashe ne, ba sai ka sati 1 ba. Amma zuwa irin nan wadda muke ciki nan ne, ko ka sati 1 kwana 10 baka bata ruwa, ba ta da damuwa, ta ma son wannan hori ɗin, insha Allahu.
Na'am, to daga nan fa?
To daga nan da ka bata ruwa, zuwa can gaba ka ga alamun, amma har sai taki ya biyo baya.
Na'am, sai sa taki.
Sai sa taki.
Na'am.
Kaga in kana da hali, sai ka sa mata taki Golden. In ka ga can gaba ta ɗaga, ta soma ƙwaya, sai ka kawo mata urea ka sanya mata.
Ita ya ake sa mata taki?
Yawwa, yadda ake sa mata taki, kamar irin waganan wadda muke ciki, to in ka zo da taki, ba gindi gindi za ka binta ba, za ka bi ta kurun ka yayyarfa mata ko ina da ko ina, bakin dai komai man. Yawwa, sai ka watsa mata bakin komai man. To da ka watsa mata na wurin, sai ruwa su biyo baya bisa ga taki ɗin. Da ruwa sun biyo baya, to ka gani bin albasa takin zai yi, ruwa na danne su ƙasa.
To daga nan fa bayan taki?
To daga nan bayan taki, sai ka sa mata idanu, ka ci gaba da ban ruwa. Ka ci gaba da ban.
Kwanaki nawa take ta yi?
To insha Allahu in ka dasa ta, ta samu, in Allah ya yarda, wata 2 zuwa 3, insha Allahu rabbi, ko kuɗi haka so, to ka ga alamun su, in Allah da ka same su, insha Allahu.
Ana iya rance ko?
A rance malam, ai har na empty.
To, wani alfanu ga ita wannan sana'a ta albasa?
To alhamdulillahi, waga sana'a ta albasa, alhamdulillahi, alhamdulillahi, duk dai wanda ka yinta, insha Allahu, in dai ba irin shekarar bara ba, to malam, insha Allahu zai samu abin da zai kore mun baki ne guda, insha Allah, na ruhin asiri, har wani ya biyo baya ne ya samu, insha Allahu.
Iyakar ku nan cikin jiha albasa kuke take yaɗuwa ko har wajen?
Ina, albasar da muka yi nan ne malam, ai har waje, har waje insha Allah. Mu abin da nan tauye mu rashin tallafi. Waɗanda ka noma daban, waɗanda ka cin kayan noma daban. Gaskiya. To amma tunda Allah ya gwada muna gwamna mai albarka, Allah ya sa ya tainuwa ta biyu, darajar Ƙur'ani. To gaskiya mun ga alamu, gaskiya yana tallafawa, kuma in Allah tallafin nan muna sa ran insha Allah ya kawo gare mu.
Noma tushen arziki, ai noma yaƙin ci gaba.
Noma tushen arziki, ai noma yaƙin ci gaba.
Gaishe ku.
Sunana Shuraihu Aliyu.
Shuraihu Aliyu.
Eh.
Ga ka mun same ka a wannan gona ta albasa ko?
Sosai ko.
Kai manomin me?
Ni manomin tattasai, albasa, tumatiri, tarugu ma haka muna yi.
Wace gaɓa ce muka isko ka a halin yanzu kana aiki a kai?
A halin yanzu na zo ina noman albasa tun farkon lokacin jiƙo. Muka zo muka yi wannan keke-keke ɗin, muka zo aka yi dashe, yanzu har gashi mun dawo muna noma.
Kuna noma ko?
Eh.
To yanzu kamar ita wannan, bayan wannan noma me take buƙata?
Bayan wannan noma tana buƙatar irin a ɗan ɗaga mata irin kamar sati 1 haka, rana ta ɗan buge ta haka, Sai a zo a zuba ruwa, a zuba taki, sannan a zuba ruwa. To wannan za ya kama ta tare da ɗagin da aka yi mata, insha Allah sai ta ɗaka ta ƙara wushi, za a samu da ake so insha Allah.
Ya kuke neman wannan albasa? Na ga hawayen naku kamar wasu hawaye ne kala daban, me ake ce masu?
Wannan su ne ƙananan hauyu waɗanda kaga saɓanin irin noman shuka haka ta gona, kaga wannan ba za su yi irin wancan ba, sannan wancan ba za su yi irin wannan ba. To su wannan su ne daidai da irin kamar yadda kaga ana yi haka, ba za su taɓe ta ba in dai har ba an ɗan samu kuskure ba, za su yi daidai irin yadda ake nufi.
Yaushe ka fara wannan aiki na noman albasa?
To gaskiya a taƙaita dai in fara yi da kaina, ni kaina da ƙila aƙalla shekara 10, saboda na tashi ne tare da mahaifana, su ma irin wannan sana'a ne suke yi.
A menene matsayin wannan noma na albasa a gare
Gaskiya matsayin shi yana da alfanu tare da mu, saboda idan muka yi noman damana haka muka ƙare, to idan rani ya zo, domin kada mu yi zanne haka nan, sai mu ɗora wannan sana'a kafin kuma ruwa su dawo. Muna samun alfanu sosai.
A shekara kakan noma albasa kamar nawa?
To ni da yake a nan ɗin ma yadda kuka same mu, muna matsayin 'yan aiki, ba a nan nake ba. To kaga waɗannan ai su ne uwayen gidanmu manyan masu noma albasa. Amma a taƙaita irin buhu 200 haka suna iya nomawa.
To ta ɓangaren wannan aiki, matsayinka na wanda yake aiki, kamar wani alfanu wannan sana'a ta maka ga wannan aiki kake na ƙwadago?
Gaskiya ta man alfanu sosai, saboda ba zan taɓa mantawa ba, kana iya zuwa ka ɗan yawata daga ciki, irin ɗan abin da ya kamata ka yi, abin da Allah ya baka za ka iya zuwa ka ci, ka sha, ka yi sutura, har ɗan uwanka ma in ta kama kana iya taimaka mashi daga ciki.
A malam, kaman so nawa bayan saukar ruwan sama, ma'ana bayan noma, bayan damuna, so nawa kuke dasa albasa kafin wata damuna ta zo?
A gaskiya wayanda suka yi dashe tun irin gangar ɗaukewar ruwa haka suna yin dashe biyu, musamman irin wanda ya zan in ya dasa ta isa cirewa zai yi. To yana iya dashe biyu bayan ya dasa, lokacin da ta kamata a cire, idan aka cire to akwai sauran rani, yana iya mai da wata. Idan mai da wata za ta iya samuwa ita ma kafin samun ruwan sama.
Kana aikin ƙwadago na noma banda wannan aikin albasa, ko ka yi ƙwarewa ne ga noman albasa a biya ka?
Gaskiya ni kaina ina yi, a gida ma ina da tau. Amma sosai duka muna ɗan dai ne mu domin mu ci abinci, ba irin kamar irin waɗannan manyan uwayen gida na ba waɗanda ya zan noman su ya kai irin a ce har zuwa a kai shi wani wuri, dan ya ma fi ƙarfin wannan garin namu na Gusau. Ko kana da kyau ka haɗa da wanka, ko da kana nema kana samu, kamata ka je ka ce tunda yau bani da aiki bari in samu wuri in yi zanne. A'a, tunda baka da aiki, to a matsayinka na matashi ka tashi ka je inda ka san zaka amfani kanka domin ka samu wani abu. Ko da kana samu wani abu, wannan da kake samu kaɗan ɗin zai iya taimaka ma wancan kaɗan ƙara gushi.
Akwai irin matasa 'yan uwanka da suke zama banza, kuma kuna ɗan lurar da su kan cewa su taso su zo su biyo ku su ga yadda kuke?
Eh, tabbas akwai irinsu, saboda wani abun duk yadda kake yin shi wani zai iya ɗaukar shi kamar ga ka can ɗan wahala, kai kuma tunda lissafin ka da nashi ba ɗaya bane. Kaga wannan irin warshi yake gani kai ba taima ba, ka yi gane ka je ka mori kanka a matsayinka na matashi, ka yi amfani da lokacin da kaga Allah baka dama ka je ka nemi abin da zaka samu ruhin asiri.
Fata gare ka.
Fata na don Allah matasa ina ba mu shawara, kowa ya yi ƙoƙari ya tashi tsaye ya nemi na kanshi, domin zaman banza shi ke kawo a ce har ka zo kana hangen abun wani har ya baka sha, ƙila ka je ka ɗauka, ƙaddarar Allah walakanci ya gane ka, ƙila ma ya daidai da ƙarin kwana za ka iya rasa ranka.
Masha Allah, muna godiya.
Masha.
Gaishe ku. Kar ku ga waƙa ta aure mu tsawo. Yara duk waƙar da nake maku, ban kamar Shata ba uban hajo.
Kun dai ji yadda muka yi tattauna da manoma, musamman ma manoman albasa, wanda kun dai ji daga bakin su, wanda daga nan suka noma albasa ma irin ci gaba da aka samu a jihar Zamfara na sha'anin noma har zuwa ƙasar Ghana.
To duka duka iyakacin abun da za mu iya kawo muku kenan a cikin wannan shiri na noma tushen arziki, wanda ni Rabi'u Abubakar nake gabatarwa daga nan gidan talabijin na jihar Zamfara, ZTV.
Noma tushen arziki, ai noma yaƙin ci gaba.
Noma tushen arziki, ai noma yaƙin ci gaba.
Gaishe ku.
Noma tushen arziki, ai noma yaƙin ci gaba.
Yara da mun waƙa in mun gama, mu tai arewa mu zazziki, mu kama noma tushen.
My oga, welcome, sir.
We need to look at this report.
What can we offer you?
Don't worry.
Ha! Mr. Chef, it's a two-finger crush.
Pass the beef and crayfish.
With Mr. Chef, a simple crush turns meals into culture and moments into memories.
This is the true taste of home.
And culture. Chef of life.